Tuni ƙudurin gyaran dokokin harajin nan huɗu da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike wa majalisa ya tsallake karatu na biyu a Majalisar Dattawa ta ƙasa a Alhamis ɗin nan. Amma fa an kai ruwa rana kafin a kawo wannan gaba. Domin kuwa a ranar Larabar da ta gabata sai da aka yamutsa hazo a majalisar lokacin da aka gabatar da ƙudurin domin tattaunawa. To menene ya kawo yamutsar hazon? To menene ya kawo yamutsar hazon? Da fari dai, shugaban marasa rinjaye ne na majalisar, Sanata Opeyemi Bamidele, ya sanar da cewa majalisar za ta dakatar da ayyukanta domin ba wa ƙwararru da jami'ai, ciki har da shugaban hukumar tattara haraji ta ƙasa FIRS, damar yi wa majalisar ƙarin haske kan fahimtarsu dangane da sabuwar dokar. Nan ne fa sanata mai wakiltar Bauchi ta Tsakiya, Sanata Abdul Ningi, ya ce sam ba za su amince da yin hakan ba. Saboda a cewarsa, sashi na 12 na dokokin majalisar bai amince ga kowa ya yi magana a zauren majalisar ba sai tsoffin shugabannin ƙasa, tsoffin shugabannin majalisar wakilai da kuma tsoffin sanatoci. Saboda haka irin wannan jawabai daga ƙwararru kamata ya yi a yi su a matakin kwamitocin majalisa, amma ba a zauren nasu ba. Take Sanata Bamidele, wato shugaban masu rinjaye, ya buƙaci jingine dokar ta sashi na 12 da nufin ba wa baƙin damar shigowa zauren majalisar. Kazalika mataimakin shugaban majalisar dattijai ta ƙasa, Barau Jibrin, da shi ne yake jagorantar zauren a wannan rana, take ya yi watsi da buƙatar ta Sanata Abdul Ningi, hakan kuma ya bayar da damar shigo da mutanen da ake takaddamar a kansu cikin zauren majalisar. A cewar Sanata Barau, su fa dokokin haraji na da mahimmanci. Hakan ce ta sanya bawa ƙwararrun dama su yi bayani a zauren majalisar zai ba wa 'yan Najeriya damar fahimtar abin da dokokin suka ƙunsa. Shi ma Sanata Ali Ndume ya miƙe domin bayar da tasa gudunmawar, faɗawa majalisar ya yi rashin amincewarsa da shigo da wasu mutane zauren majalisar domin tattaunawa kan gyaran dokan haraji. Alhalin ƙudurin dokar baya cikin batutuwan da aka zayyana za a tattauna a kansu a wannan rana. Yana mai cewa yin hakan saɓa wa dokokin majalisar ne. Ya ƙara da cewa muhimmancin na ƙudurin dokar harajin kamata ya yi a ce an bi doka wajen gabatar da shi gudun zubewar mutuncin majalisar. An dai ta cacar baka tsakanin Sanata Ndume da mataimakin shugaban majalisar Barau Jibrin, lamarin da ya sanya Sanata Ndume jagorantar wasu sanatoci wajen ficewa daga zauren majalisar domin nuna rashin jin daɗi game da take dokar majalisar. Sai dai bayan roƙo da shugaban marasa rinjaye da wasu sanatocin suka yi, Ndume da sauran sanatocin da suka fita suka koma zauren. Dawowarsu ke da wuya, Sanata Ndume ya buƙaci mataimakin shugaban majalisar Barau Jibrin da ya bashi haƙuri saboda zarginsa da ya yi na yin magana ba tare da hujja ba. Sai dai Sanata Barau ɗin ya yi fatali da buƙatar ta Sanata Ndume. Daga bisani ne kuma aka baiwa baƙin damar yi wa sanatoci bayani kan dokokin gyaran haraji, duk da sukar da ƙudurin ya sha a wurin wasu mambobin majalisar. A kuma ranar Alhamis ne Majalisar Dattawan amince da karatu na biyu na ƙudurin gyaran dokokin harajin huɗu da Shugaba Tinubu ya gabatar mata tun a watan Oktoban 2024. Amincewar ta biyo bayan muhawara tsakanin 'yan majalisar, inda daga bisani aka miƙa ƙudurin ga kwamitin kuɗi wanda aka umarta da ya dawo da rahoto cikin wa'adin makonni 6 kacal.